Ya ƙara faɗa a wani wuri cewa ya kai wannan annabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rasulu balligh, ka isar, ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka, shine Alqur'ani mai girma. Wa in lam taf'al, in baka aikata haka ba, to shikenan, fa ma ballagta risalatahu, to kenan baka isar da saƙon nan da Allah ya aiko da shi zuwa gare ka ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah yana katange kai, yana baka kariya daga mutane, ba za su iya cutar da kai ba, domin Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai. A wannan aya sai ta gwada mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an ce ga dalilin saukan mai da Alkur'ani, to kuma an bi shi da umarnin ya isar da shi kamar yadda aka saukan mai da shi. Shi sanya Aisha radiyallahu anha take cewa duk wanda yake ba ku labari cewa annabi ya ɓoye wani abu ainihin wanda aka umarce shi ya isar da shi, to wannan shi ya fi kowa ƙirƙirar ƙarya zuwa ga Allah. Sai ta karanta wannan aya cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Sannan kuma ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai ɓoye wani abu daga cikin abin da aka yi mai wahayi na Alƙur'ani mai girma, to da kawai ya ɓoye wannan maganar da Allah ya ce, wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Tace wannan aya har zuwa ƙarshen ta cikin Suratul Ahzab. To da manzon Allah zai ɓoye wani abu, da ita wannan aya zai ɓoye, zai ainihin zai ɓoye, bai isar da ita ba. Dama Allah madaukakin sarki ya shaide shi, ya ce, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ya ce da annabi zai canza wani abu, law taqawwala alaina ba'd al-aqawil, yayi wata magana ko ya canza wata magana daga wasu maganganun da muka saukan mai, ma'ana daga wahayi ya canza wani abu, yayi wata magana daban daga wahayi, ya saba daban. Allah ce da mun kama shi, da mun ciccire mashi jijiyar da ke kai mai jini, babu wani ɗaya daga cikin wanda zai iya katange shi daga shiga wannan azabi. Kenan wannan ya nuna duk maganar da manzon Allah sallallahu alaihi yayi, wannan maganar tana ɗauke da saƙo na Allah. Allah ne ya ce manzon Allah ya yi ta. Shaida shine Allah ya ce annabi ɗin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baya furta san zuciyar shi, ba abin da yake furtawa sai wahayi da ake mai. Kenan da Qur'ani da ya karanta, da maganar shi da yayi, da aikin shi da yayi, da abin da ya ga ana yi bai ce ba, da abin da ya ce a yi, duka wahayi ne. Dan shi ba baya magana ta san zuciyar shi, wahayi ne kawai ake mashi. Shi yasa mu mun yarda da cewa ya faɗa cewa an ba shi Alƙur'ani da kwatankwacin Ƙur'anin tare da shi, kamar yadda Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban, yadda za mu ji nan gaba insha Allah. Aisha radiyallahu anha ta ce wannan faɗar Allah da yake cewa wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshah falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaj adiyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Abinda wannan aya take ɗauke da shi, Allah ne yake faɗin wani abu da ya faru da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɓoye shi a zuciyarsa. Akwai wani bawa da ke gidan shi, shine Zaidu, wanda duk wanda bai yarda da hadisi ba bai taɓa iya baka labarin waye Zaidu. Tunda aka ce Zaidu nan nan aka bar Zaidu, ba inda Qur'ani ya ƙara sharhi kan Zaidu. Kun sani na daga cikin al'amarin Qur'ani, ko ya zo da aya dunkulalla a nan, ya matsa gaba ya ƙara buɗa ta, ya matsa gaba ya ƙara buɗa ta, ya matsa gaba ya buɗe ta gaba ɗaya, ko ya zo da ita dunkulalla bai buɗe komai ba, annabi ya buɗa ta, ko ya zo da umarni gaba ɗaya, manzon Allah ya ce ba duka ba ne, akwai wanda yake togagge, ko Ya zo da umarni to gagge manzon Allah ya ce buɗe yake, kamar da duk za mu ji nan gaba. To saboda haka Alƙur'ani mai girma yana da wannan. In ba ku manta ba, Alƙur'ani mai girma ya ambaci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi alƙawalin yi mu baban shi istighfar, ya ce sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Lokacin da baban shi ce la in abin la in lam tanta ila arjumannaka wa hajurni maliya, in baka bari ba sai na jefe ka, ka kaurace mani da nisa. Sai ya ce salamun qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Yayin da ya ce zai nema mashi gafara nan wurin, sai Qur'ani ya ƙara faɗa can gaba, sai yake cewa Alƙur'ani yake cewa Annabi Ibrahim ya ce wa ghafir li abi, ka gafarta ma babana, a ga roƙa mai. Sai wani wuri Allah ya ce ma kana lin nabi, bai dace da ya kasance ga annabi ba da wanda suka yi imani, wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, su nemi gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, ko da in dangin su ne bayan ta bayyana gare su cewa ya wuta. To shi Ibrahim ne yasa ya roƙa masa gafara? Sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Yayin da ta bayyana gare shi, shi Ibrahim nashi da ya istighfar bai yi ba ga baban shi, face sai da yana tunanin akwai yiwuwar haka, amma yayin da ta bayyana gare shi baban shi maƙiyin Allah ne, sai ya baran baran da shi. Kun ga ba wuri ɗaya Qur'ani haɗa wannan bayanan ba, ya rarraba. To haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sukan zo su ma da bayani, sai ka gama jam'in ruwayat, ka haɗa ruwayoyin, sannan su baka wata ma'ana guda da kake nema. Shi yasa wanda ba ahalin abun ba sai ya ɗauko guda ya ta haragagiya, da an zo aka daye shi a kawo gudan da gudan da gudan da gudan ya haɗu, to sai ya fara zara ido. To in bai san abun ba, inda ya gani nan zai ɗauko, saboda abin da za mu faɗa nan gaba, fa amman ladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitna wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To wannan Zaidu bawa ne da ruwaya ta tabbatar da waye Zaidu, amma Qur'ani bai tabbatar da waye Zaidu ba. Kawai Allah cewa ya faɗa ma qaza Zaidun minha. Zaidu kan wata mata ya aura, Zainab binti Jahsh, wadda ta zama ɗaya daga matan manzon Allah daga baya. Shi Zaidun bawa ne manzon Allah ya yanta, manzon Allah ya jawo shi cikin family din sai kwaftin ɗin shi a matsayin bawa. A al'adar Laraba kamar zuwa musulunci, duk wanda ya yanta bawa, to wannan bawan za a ci gaba da jingina shi da shi. Sai ya kiran shi ana mai tabanni, ana cewa Zaidu dan Muhammad, har abin da ya kai na riwayai har ya zaman manzo Allah ya umarci Zainab da ta aure Zaidu, ta yi wa manzo Allah da'a, amma ta aure Zaidu zama ya ƙiwa. Daga baya Zaidu ya sake ta, kamun ya sake ta yana kawo complaint ɗinta gidan manzon Allah, wurin manzon Allah. Manzon Allah na lallasa shi. Allah madaukin sarki ya ce yayin da Zaidu ya riga ya gama jin jiyar da daɗin shi, ma'ana raban shi ya ƙare kanta, suka rabu, ya sake ta, sai muka aura maka ita, zawwajnaka. Yaya ɗaura auren Zaidu wa Zainab, ko kuma matar da ake faɗi wadda ba a kama sunanta ba a Qur'ani, ya ɗaurin aurenta ya kasance, wace ce ita, ya ɗaura aurenta ya kasance da shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina aka ɗaura shi, aka ɗaura shi, ina Qur'ani ya zo da bayanin zawwajnaka hada ya yi kaifa zawwaja Allahu yau, ya Allah ya ɗaura mai ita. To abin da muke nema a nan wurin, Aisha cewa ta da manzan Allah bai ɓoye wata aya bai faɗa ba, da wannan zai ɓoye, saboda za ta bayyanar da wani irin saɓani na al'ada, saboda ba a auren ƴar.